Wani lokacin sai in tashi lafiya na ƙalau, babu abin da yake damuna, amma sai na je na zakke wa iyali sai in kasa, ko kuma ƙarfina sai ya ta raguwa. Maganin ƙarfin maza kuwa na sha shi bila adadin, ban san iyakacin maganin ƙarfin mazan da na sha ba, amma baya min wani tasiri. Ka lura da kyau, sannan ka saurara da kyau. Akwai ababe waɗanda suke kashe namiji, wanda suke raunanar da shi, wanda waɗannan abubuwan har idan suna jikinka, idan za ka shanye samandagari maganin ɓera saboda ƙarfi, babu abin da za ka yi. So da yawa wani lokaci sai a yi ta wawantar da ƙwaƙwalen mutane, kuma ba kowa ba ne suke wawantar da waɗannan ƙwaƙwalen mutanen, mu ne. Abin da ya sa na samu a ciki shine ni ma ina cikin system ɗin masu magani. Ga maganin ƙarfi, idan ka sha sai ka yi turub 12, in ka sha sai ka yi turub 18, in ka yi zuba za ka kaza kaza, sai ka yi minti awa nawa baka ka ai ta wawantar da ƙwaƙwalen mutane. Sai mutum ya je ta kantama, ya ta karɓa. Tsakaninka da Allah, maganin ƙarfi nawa ka sha bai ma amfani ba? Maganin rashin kawowa da wuri nawa nawa ne ka sha, nawa aka faɗa ma kai bai ba? To abubuwa ne ga su kamar haka guda biyar. Sai ka saurara, in kana cikin waɗannan category ɗin sai ka lissafa kanka. Na farko, shi rashin ƙarfin nan abubuwan da suke kawo shi abubuwa ne wanda sanannu. Sai dai kawai mu ce arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Ko ka sani, in ka sani, baka sani ba, to shikenan ka jahilci abin. Na farko shine akwai tsufa. Shekarunka suna ja, to lallai wajibi ne kuwarka ta yi ƙasa, yadda idan lokacin kana shekara 40, 35, 30, 20 da kaza za ka yi sama-sama da bulo ko buhun kaza ko siminti ka ɗauka, yanzu kana ɗan shekara 55 zuwa 60 ba za ka iya ba. To haka kuwa ta mazakuta ita ma take raguwa take. Wannan shine abu na farko. Sai ka auna kanka yaya shekarunka suke. Babu yadda za a yi performance ɗin da kai kana ɗan shekara 30, 35, 40, 45 ka ce yanzu kana ɗan 50, 60 haka za ka yi, ba zai yiwu ba. Wannan shine alamu na farko. Sai ka aje aji ɗaya kenan. Aji na biyu akwai matsala ta diabetes, shine ciwon suga. A duk lokacin da aka ce mutum yana da ciwon suga ya kai 7, 8 har 11, to mutum zai iya fuskantar matsala ta rashin kuwa, ta rashin ƙarfin gaba, ba abin da zai iya yi. Abu na uku shine abin da ya shafi hawan jini. Hawan jini da suga ɗan juma da ɗan jummai ne, wa da ƙani ne, kusan tare suke. Za ka ga duk mutumin da yake da suga za ka ga yana da hawan jini mafi yawa, ba a ce duka ba. To shi ma yakan sa mutum ya zamanto ba shi da kuwa. Sannan abu na huɗu shine infection, PID, wato idan kana da gonorrhea infection, wato sanyin mara, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ba da gudunmuwa wajen rashin kuzari da kuma ita ɗaukewar sha'awar ma gaba ɗaya. Sannan abu na biyar na ƙarshe shine basir. Basir yana ɗaya daga cikin abin da yake hura zafi ga jikin ɗan adam, wanda idan ya hura zafin nan ba zai taɓa baka sakat ba, wanda duk wata jijiya da ke jikinka zai iya riƙe ta. Shi yasa wani da zaka ji ana ba da alamun gajiya in ana jima'i, ko kuma daga kayi tafiya waje kaza ka gaji, mutuwar jiki, kasala, ba ga basir ne. To jijiyoyinka yake riƙewa. Ita kuma mazakuta tana ɗaya daga cikin babbar jijiya a jikinka. To waɗannan abubuwa guda biyar su ya kamata ka ƙwanƙwasa da kyau. Wanne ne kake da shi a ciki? Waɗannan guda huɗun da duka ana neman maganin su: diabetes, hawan jini, infection, basir. Amma tsufa ya riga ya tafi, sai dai mu ce sai dai ka tara a gaba. Amma kam tsufa in ya zo sai dai haƙuri, sai dai a dingi lallaɓawa. To babu yadda za a yi wawantar da kai a ba a ce maka ga maganin ƙarfi. Ana ba da maganin ƙarfin musamman na bature, amma me yake haifarwa? Sai ka ga daga baya mutum ya zo ya samu bugun zuciya, ko kuma sai ka ga mutum daga baya sperm ɗin shi bai zuwa, yana ta ƙonewa. Daga ƙarshe ma idan ka ci gaba da maganin ƙarfin baturen, wallahi tallahi sai ka sha shi ka kasa komai, ba abin da zai yi. Sai tambaya wasu da suke cewa to me yasa wai har maganin gargajiya wasu in aka sha sai mu ji kanmu ya ɗaure yana ciwo? A duk maganin gargajiyan da ka sha, ban ce duka ba, kashi 90 cikin 100 in dai ka sha shi aka ce ma na ƙarfin gaba ne, ka ji kanka ya ɗaure yana ciwo kamar ka sha bega, to an daka ƙwaya an sa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah mu masu magani, domin mu an ba mu amana. Malamai da masu magani amintattun al'umma ne. Duk abin da aka gaya mu suka gaya ma al'umma, al'umma suna ɗauka su yi amfani da shi. To sai a zo ka ce za ka ba da maganin ƙarfin maza, ka ce itatuwa ne da sauyoyi da kaza, sai ka je ka sai beka ka daka ka zuba saboda neman abin duniya. To iyakacin shi dai duniyan.
Saboda haka waɗannan su ne tambayoyin da kuka yi akan abin da ya shafi ƙarfi. A kiyaye waɗannan cututtuka, a neman musu magani, a yi maganinsu. To idan kai magani, basir gare ka ko sanyi gare ka ko diabetes ko hawan jini, kuwa ba ma sai ka nemi maganin ƙarfi ba, da kanka za ka ji canji a jikinka. Albashi idan ka yi magungunan to babu kuma ƙarfin, to wannan sai ka samu magunguna masu kyau, itatuwa ko ganyayyaki na ƙarfi wanda za su ƙara maka kuzari, sai ka farfaɗo kamar tsoho ne ɗan shekara 60 70. Akwai magunguna da ake haɗa na ƙarfi, na sha baku su, wanda zai ɗan ƙara maka kuzari. To Allah Ubangiji ya sa na amsa muku, Allah ya datar da mu.